A nan muna a Sarki Yamma da ke kilomita 15 da garin Maraɗi, garin da ya yi ƙaurin suna wajen auren gaggawa ga 'ya mata. Yankin har wannan lamarin ya zama abin gasa ga iyaye, tare da zama babban cikas ga ilimin ɗiya mata. Dokoki a Nijar sun tsaye da shekaru 18 a matsayin lokacin da ya dace a yi wa 'ya mace aure. To sai dai a yanzu 'yan matan wannan yankin na jin kansu cikin wata kariya sakamakon matakan da sarkin ya ɗauka. Kamar yadda Maryama Ado Isaka da Naja'atu Mani suka shaida mana.
Gare mu nan sarkin madangance ga auren da ake ma yara 'yan mata, gaskiya mun waye bisa wannan. Yanzu ba a irin wannan aure. Mun samu koyo daga sarkin garinmu, yana ba da ƙarfi bisa ga wannan, bai bari a mama irin wannan aure sai yaro ya kai lokacin da ya kamata a mishi aure, lokacin nan ne ake mama aure mu.
Auren dole yanzu gaskiya dai an bari shi in dai ɗiya tana yin iko.
Idan 'yan matan garin Sarki Yamma na jin kawunansu cikin tsaro na auren gaggawa, wannan ya biyo bayan matakan kariya ne da Sarki Yamma ya ɗauka. Mai Martaba Sanusi Mamman Gaya.
Menene matsalolin? Akwai matsala ta ciwon yoyon fitsari. Akwai borin gishiri, ƙaramar yarinya in ta je ta kai ga borin gishiri, babban matsala ake samu. Mun ga da yawa wanda can da baya sun yi ta rasa rayuwarsu akan wannan abu. To amma tun da muka zamna da gwamnati muka tattauna, ya gaya mun matakin da ta kamata a ɗauka bisa ga wannan abun, to sai muka zo ba mu tsaya ba muka ɗauki wannan mataki.
A cikin wannan yanayin ne dai sarkin ya tashi haikan wajen yaƙi da wannan muguwar ɗabi'a. Misali, sarkin ya soke wani aure da aka ɗaura wa wata yariya 'yar shekaru 13 da ke firamare.
To sai aka samu wannan akasi, kawai wannan mutum ya je maɗe shi arme cikin wannan lokaci. To wannan arme take yanke da wanda suka arme ta da su muka gama su wuri guda, muka ce za wannan arme sai an walwale shi. Kuma suka ɗauki maganar mu ne da suka zo muka yi musu wannan magana ta gargaɗin wannan abun, aka ran nan arme aka walwale shi.
Assalamu alaikum.
Nan muna rugar Karima, wacce yanzu ke karatu a Maraɗi, kuma har ta fara taimakawa iyayenta.
Alhamdulillah, da shekara 13 muka so mai yarinya armi. Da magabata suka ba mu goyon baya, suka hana mata auren nan, ba mata aure ba. Tana shan mara, tana ta karatunta. Muna cikin jin daɗi ma cikin wannan karatunta, mun fara ma shin umarnin karatun.
Wannan matakin dai ya sa a yanzu an samu ci gaba sosai fannin ilimin ɗiya mata a wannan yankin, kamar yadda Madam Sakina mai kula da ilimin ɗiya mata ta sanar.
Dangance da jajircewa da muke yi, muna zuwa sensibilisation akai-akai, mai martaba na yi, duka mambobi muna tahiya muna yi, ko da aljihunmu ma tahiya muke muna yi. Gaskiya mu matsalar nan ragaggaci.
A yanzu dai mata a wannan yankin sun tashi haikan wajen ganin ɗiyansu 'yan mata su yi dogon karatu, hatta da samarin yankin sun fi shawar mai ilimi. To shin kome malaman addinin Islama a Jamhuriyar Nijar ke cewa kan wannan doka ta haramta auren wuri?
Nana Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wuri aka mata aure. A lokacin tana ɗan yarinya, tana can tana wasan ta ma aka kirawo ta, aka gyara ta, aka kai ta ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma shi manzon Allah kun ga a lokacin ya yi haƙuri sai da ta girma. To yanzu galibi mu uwaye mazaje wanda suka aura ma 'ya'yansu mazaje ba su iya haka nan. Amma abin da ke sa yanzu aka ce auren gaggawa, kawai misali a ce shekara 10, shekara, to shine auren gaggawa. Amma inda yarinya ta kai shekara 14, 15, musulunci ya yarda a mata aure, saboda wata yarinya ta yi wata ƙasa. Me yasa ake auren gaggawa? Lokaci ne ya lalace. Wani irin lalacewa? Kana kallo diyarka 'yar shekara 5, 'yar shekara 10, a je a mata waɗe, a lalata ta, kuma wanda ya lalata ta ya wulaƙanta ta, ya ci mutuncinta, kuma gobe ka gan shi ba daɗewa ba ya hito yana yawo. To yanzu idan ka samu miji yarinyarka ta kai shekara 15, ta kai shekara 16, ta kai shekara 17, me zai hana ka mata aure? Duk abin da za ta yi, ta yi ta cikin gidan mijinta.